Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muke ta bayani a game da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yadda Alkur'ani ya yi bayanin waɗannan bayan Allah da irin yabo da suka samu daga Allah subhanahu wata'ala da kuma alaƙa su da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da kyakkyawan zamantakewa da suka yi da shi da irin nauyin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora a wuyansu na isar da addininsa zuwa ga al'ummun da za su zo bayansu. Aka bayaninmu na ƙarshe mun yi magana akan ayoyin da suka yi magana akan yaƙin Uhudu da irin abin da ya faru a wannan lokaci na saba ma wani umarni da wasu suka yi cikin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yayin da ya ba su umarnin cewa su tsaya akan wani dutse komai ya faru, ko da kuwa sun ga musulmi sun yi nasara ko kuma an yi nasara a kansu, to kada su bar wannan guri sai idan umarni ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na su bar wannan guri. To bayan Allah subhanahu wata'ala ya cika wa musulmi alkawarin da ya musu, ya kuma ba su nasara akan abokan gabansu, sun bi su da suka da sara, sai ya zanto wasu daga cikin waɗannan mutane 50 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ajiye akan wannan ɗan ƙaramin dutse suka fara maganar cewa to tunda dai har musulmi sun yi nasara kuma kafirai sun juya a guje, to ya kamata su ma su bi waɗannan kafirai domin a samun ganima da ake samu. Wasu daga ciki 'yan kaɗan suka ce a'a, bai kamata mu bar wannan guri ba saboda mu tuna da umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana na cewa kada mu bar wannan guri ko mai muka ga yana faruwa. To anan dai aka samu wasu daga ciki sun saba, sun shiga cikin sauran musulmi wajen rarakar kafirai da kuma iban ganima. Daga nan Khalid ibn Walid ya biyo ta baya, suka auka wa musulmi, sai ya zanto an yi wa musulmi ƙofar rago ta gaba ta baya. Su ma waɗancan da suka juya a guje suka gane cewa yanzu musulmi ta bayan su ma ana ta kai musu hare-hare, saboda ka suka juyo aka ritsa musulmi. A nan dai aka kashe musulmi da dama, kusan mutum 70. To da ƙarshe Allah subhanahu wataala ya saukar da ayoyi a cikin suratu Ali Imran, inda Allah subhanahu wataala ya bayanin wannan waƙi'a da ta faru da kuma abinda wannan waƙi'a ta haifar bayan faruwarta. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya ja kunnen musulmi akan cewa su daina saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ga abin da yake haifarwa. Ƙarshe Allah subhanahu wataala cikin wannan bayanin ya ce ya yafe musu, ya musu afuwa, walaqad afa Allahu ankum, walaqad afa Allahu ankum, haƙiƙa Allah ya yafe muku. Saboda Allah subhanahu wataala ya ce walaqad afa ankum, haƙiƙa ya yafe muku, walaqad afa Allahu anhum, haƙiƙa Allah ya yafe musu. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana ƙarar cewa ya yafe ma waɗannan da suka yi wannan kuskure. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da faɗa musu cewa Allah subhanahu wata'ala shi ne yake ba da nasararsa ga wanda ya ga dama idan wannan mutum ya tsaya ya kiyaye sharuɗan da Allah subhanahu wata'ala ya gindaya masa. To a cikin irin wannan bayani, bayan Allah ya gama wannan bayani sai yake cewa فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Allah subhanahu wataala yake gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum, saboda wata rahama daga Allah ta musamman da zanto kana sassauta musu. Walau kunta faddan, da a ce ka zama mai kakkausar mu'amala, ghalidhal qalbi, mai kasasshiyar zuciya, lam faddu min hawlik, da sun watse sun barka. Fa'fu anhum, don haka kai musu afuwa, wastaghfir lahum, ka nema musu gafara, wa shawirhum fil amri, ka nemi shawararsu cikin kowane al'amari. Fa idza azamta, to daga nan idan ka kulla niyya, fa tawakkal ala Allah, to ka dogara ga Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilin, lalle Allah yana son masu dogaro da shi. A wannan aya za mu ga Allah subhanahu wataala ya kawo ta bayan gama bayanin abubuwan da suka faru da kuma afuwar da Allah subhanahu wataala ya ce yayi wa sahabban nan waɗanda suka yi kuskure, domin ya nuna cewa wannan kuskure da suka yi bayan na nuna cewa matsayinsu ko darajarsu ta yi ƙasa.
Su mutane ne, 'yan adam ne, kuma ba a kirawo su ma'asumai ba, don haka za su iya samun kuskure. Sai dai sun sha bamban da sauran waɗanda za su riƙa kuskure su doge akan abin da suka yi. Su waɗannan idan suka yi kuskure suna gane kuskurensu, kuma Allah subhanahu wataala yana karɓar tubansu yayin da suka tuba suka koma gare shi. To bayan Allah ya gama wannan bayani, sai kuma ya faɗi irin zamantakewar Annabi sallallahu alaihi wasallama da waɗannan sahabbai nashi nasu, da waɗannan sahabbai nasa. Allah subhanahu wataala ya nuna cewa Allah subhanahu wataala ya sanya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rahama ta musamman da tausayi da yake wa al'ummarsa, daga ciki waɗannan sahabbai da yake tare da su. Rahama ce ta musamman daga Allah subhanahu wataala ya kinsa ta a cikin zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da tausaya musu da ainihin bin hanyar da ta dace wajen mu'amala da su. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Fa'u din ita ce malamai suke kira fa'u tafri', wato tana da alaka da duk abubuwan da suka gabata. Wato duk da cewa ga abubuwan da suka faru wanda har aka yi asarar rayuka a sanadiyar wannan, to amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kausa sama waɗannan sahabbai ba, ya zanto mai tausasa musu ne, mai gaya musu magana da take mai daɗi, bai ainihin hausu da maganganu masu zafi ba ko maganganu masu ciwo ko ya ɗauki wani tsatsauran mataki a kansu. A'a, wannan rahama da Allah subhanahu wataala ya sanya a zuciyarsa ta yi amfani. Fabima rahmatin min Allah linta lahum. Allah ya sifanta wannan rahama da cewa daga Allah take, ya kawo ta na kira sannan ya sifanta ta da cewa min Allah, ay waqi'atin min Allah. Wato wannan rahama ce ta musamman da Allah subhanahu wataala ya sanya a cikin zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda har ta zama ɗabi'arsa, ba wai wani abu ba ne wanda yake zuwa ya tafi, a'a, ɗabi'a ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da take tare da shi a koyaushe. To a dalilin wannan rahama da Allah subhanahu wataala ya halicci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita, kuma shi karan kansa yake cewa ana rahmatun muhdat, ni rahama ce da Allah subhanahu wataala ya wa al'umma ko ya wa ɗan adam kyauta da ita. To wannan rahamar ita ta sa ya zama to yana tausasa musu, tausasawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga dukkan sahabbansa, tausasa ga dukkan waɗanda suke tare da shi. A nan Allah subhanahu wataala yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama akan zamantakewarsa da sahabbansa. Yace to saboda wannan rahamar da Allah ya sanya kake da ita, wacce ba su kaɗai ba, kowa da kowa yana daddalar wannan rahama, to su ma kake tausasa musu. Walau kunta fazzan, da a ce ka zanto mai ainihin kausar mu'amala, wanda ba shi da daɗin zama, wanda bai iya juriya ba, bai iya haƙuri da mutane ba, ghalizal qalbi, mai ƙasasshiyar zuciya, wanda zaka iya ɗaukan kowane irin mataki yayin da kai fushi, da a ce haka kake, lam faddu min haulika, da yanzu sun watse sun barka. Wanda yana nuna cewa Allah subhanahu wataala tun a karan farko ya shirya Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin wanda zai iya shugabanci na jama'a, domin wanda zai zama shugaba wanda zai tafiyar da jama'a, to dole ne ya zanto mutum ne mai haƙuri, mai tausayi, kuma mai lallausa, wato mai sassauta mu'amala, ba mai tsatsauran zuciya ba, ba mai ƙasasshiyar zuciya ba wanda babu tausayi a cikinta. Domin da haka ne zai iya cimma abubuwa da yawa. Shugaba dole ya zanto yana da wannan sifa, ya zama sifarsa, ya zama ya sifantu da iya mu'amala da mutane, ya zanto ya sifantu da sassauta wa mutane, ya zanto ya sifantu da tausayi, ya zamanto ba mai ƙasasshiyar zuciya ba, mai ɗaukan matakan da za su sa mutane su bazama, su kasa samun ya biyayya daga wajensu. Allah ce to ba dan wannan ɗabi'a da Allah subhanahu wata'ala ya sanya tare da kai ba, lam faddu min haulika, da duk sun watse sun barka. Wannan yana nuna cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna tare da shi, ba su bar shi ba a cikin dukkan wasu al'amura, suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda irin kyakkyawar mu'amala da suka gani tare da shi sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan mu'amalar ta yi tasiri a zuciyarsu, ta yi tasiri a zuciyarsu ta yadda ya zanto suna iya, wato ta yadda ya zanto koyaushe ba za su iya rabuwa da shi ba. Wanda yake nuna cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun ji daɗin zama da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, kuma hatta waɗanda da daga kafin su musulunta suna tsananin ƙiyayya da shi, bayan sun musulunta sun kusance shi, Ya zanto mafi soyuwa gare su sama da komai. Amr ibn al-As yake cewa lokacin da ya zo rasuwa, yake cewa wallahi kafin musulunta ta a duniya ba wanda na tsana irin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bayan musulunta ta kuma a duniya ba wanda nake so irinsa. Wannan ba komai yasa haka ba, lokacin yana nesa da shi bai ƙara fahimtarsa ba, sai lokacin da ya musulunta ya matso kusa da shi, ya ga irin yadda yake mu'amalantarsa. Ka duba lokacin da Amr ibn al-As ya musulunta, sai yana daga cikin waɗanda suka musulunta daga baya-baya. Daga musulunta ba da jimawa ba aka zo za a fita wani yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo shi ya bashi shugabanci, wato kwamandan wannan rundunar za ta fita. Ina za a samu irin wannan mutumin da bai jima da musulunta ba, kuma a zo za a fita yaƙi da waɗanda jiya yake tare da su, kuma yanzu a ce shi zai jagoranci musulmi a yaƙe su? Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fahimci ɗabi'ar Amr ibn al-As cewa babban mutum ne, mutum ne ko a cikin jama'arsa ko a cikin al'ummarsa, mutum ne wanda yake shugaba, ba mabiyi ba ne, shi ake bi. To yana daga cikin abin da zai taimaka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara samun wato matso da shi ko janyo shi jiki, shine ya tsare masa wannan darajar tashi, wannan matsayin nashi. Wannan yana daga cikin siyasar Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa duk wani mai daraja, ko da da abokin gaba ne, idan ya dawo ya musulunta, to Annabi yake ƙoƙari a tsare masa wannan darajar da mutuncin nasa. Ba za a da shi baya ba a ce to ai kai tunda ba da kai aka fara tafiyar nan ba, saboda ka sai ka faro daga farkon layi, yanzu ka koma can baya. A'a, Annabi yana bar shi a matsayinsa da cewa shi shugaba ne. To har yanzu bayan musuluntarsa zai riƙe wannan kambin na shugabanci, na zama cikin manya dattawa na al'umma. Za mu ga wannan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Fathu Makka, a lokacin da ya shiga garin Makka, sai yake cewa man dakhala al-masjid al-haram fa huwa amin, wa man dakhala baytahu aghlaqa babahu fa huwa amin, wa man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin. Nabi ce duk wanda ya shiga masallaci mai alfarma to ya sha, ya kuɓuta, kada a bi shi a ce za a kama shi ko a kashe shi. Haka nan wanda ya shiga gidan Abu Sufyan, Abu Sufyan shine sarkin Makka. Annabi ce to duk wanda ya shiga gidansa to ya sha, ya tsira, kada a taba shi. Sannan duk wanda ya shiga gidansa ya rufe, to shi ma kada a taba shi. To kaga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya gidan Abu Sufyan matsera ce, kamar yadda yake a shugaban da yake a matsayinsa na shugaba kafin ya musulunta, duk wani abu in ya taso gurinsa za a tafi ana neman mafaka. To Annabi sai ya ci gaba da bar masa wannan matsayin nashi bayan ma wato ya shiga musulunci a ƙarshe ƙarshe ƙarshe, tunda a lokacin Fathu Makka ya shiga musulunci. Annabi yana dab da zai shiga Makka, Al-Abbas ibn Abdul Muttalib ya je ɗauko shi ya kashi gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulunta. To amma duk da haka a daidai daidai wannan lokacin, ɗan sa'o'i kaɗan bayan musuluntarsa, Annabi yake shelanta wa mutane cewa duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya sha, kada a taba shi. Ma'ana dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya ce wa mutanen Makka kowa ya sha, tunda kaga a wannan lokacin babu wanda ba zai shiga gidansa ba, ko harami ko kuma gidan Abu Sufyan. Wanda kuma ya fito ya ce zai yi gaba da gaba, to wanda ya nuna cewa zai yi tirjiya ne ko kuma zai ci gaba da tada kura. To a nan Allah subhanahu wataala ya ce saboda wannan rahamar da kake da ita ya Rasulullah, ka zanto mai tausasa musu. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Da ka kasance mai tausar mu'amala, ka kausar mu'amala, mai kasasshiyar zuciya, da sun watse sun barka. To sai Allah ya bashi wasu umarni, wasu dokoki ko wani umarni dangane da waɗannan sahabban da suke tare da shi. Yace fa'afu anhum, kai musu afuwa. Allah ya umarni Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa inda zai ga wani abu tare da su na kuskure a matsayin su na mutane, to yayi musu afuwa. Afuwa, al'afu ana nufin ka kankare wa mutum laifinsa. Wato bayan yayi laifi ka ce to wannan laifin ka share shi, ka wanke shi daga wannan laifin, shine afuwa. Fa'fu anhum wastaghfir lahum, kuma ka nema musu gafarar Allah, ka nemi Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu laifuffukan su. Allah subhanahu wata'ala ya hana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema wa munafikai gafara. Allah subhanahu wata'ala ya ce istaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allah lahum. Allah ce ko ka nema musu gafara ko baka nema musu gafara ba, Allah ba zai gafarta musu ba.
Allah ya hana shi ya nema wa munafukai gafara. To amma a nan Allah yana cewa ya nema wa sahabbai gafara. To kaga wannan yake nuna cewa waɗannan da suke jin Annabi sallallahu alaihi wasallam suke kewaye da shi, sahabbansa, ba munafukai ba ne. Inda munafukai ne, Allah ba zai ce nema musu gafara ba bayan ya hana shi nema munafukai gafara. Ce fastaghfir lahum, ka nema musu gafara. Wannan yake nuna cewa za su iya yin kuskure a matsayinsu na mutane in adam. To amma wannan kai ya sa ainihin ya zanto darajarsu ko mutuncin da nasu ya zube. A'a, kai musu afuwa kuma ka nema musu gafara. Sannan wa shawirhum fil amr, kai shawara da su cikin al'amarin da ya taso. Kaga a nan inda mutum zai koma baya ya ga abin da ya faru lokacin da za a fita wannan yaƙi na Uhud. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara su, ya nemi shawarar su a fita ko ka a fita. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ransa shi ba bai zaɓi a fita din ba, zai fi so a tsaya a yi a kare cikin gida, wato irin yadda aka yi a lokacin gwalalu, yaƙin Khandak. To haka ya so a yi, ba a fita a je a tare su ba, a tsaya a yi musu kwantan ɓauna, idan sun zo a auka musu. To amma akwai da yawa daga cikin sahabbai waɗanda ba su samu fita zuwa yaƙin Badar ba, domin shi yaƙin Badar asali ba fita aka yi yaƙi ba, an fita ne a je a tare ayarin fatake na Ƙuraishawa waɗanda suke ɗauke da kayan kasuwanci na Ƙuraishawa, domin sahabbai su dawo da abin da aka kwakwace musu a Makka lokacin da za su yi hijira. Kafirai sun mamaye dukkan dukiyoyinsu, sun ƙwace musu dukiyoyinsu, haka suka yi hijira babu komai tare da su. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya da damar cewa tun daga ayarin Abu Sufyan ne ya zo zai wuce da kayan fataucin su, su je su tare su, su kwaci kayan su domin ya zanto fansa na abin da suka ƙwace musu su ma a Makka. To da wannan niyya aka fita, Annabi ya kirawo kowa ya ce da kowa ya ce zo fita ba, wanda ya ga dama ya biyo shi, wanda ya ga dama kuma ya yi zaman sa. To kaga a irin wannan ba zai zama da yawa daga cikin sahabbai ba su fito ba, tunda bai matsa ba kuma bai ce kowa ya fito ba. Hatta ma makaman da ake da shi irin makami ne na wanda Balarabe ya saba yawo da shi ko ina, ko a cikin gari ko a cikin unguwa yana sanye da shi, wanda zai kare kansa ko da wani abu zai kawo masa farmaki. To shine a tare da su, amma ba su da wani makamai na yaƙi wanda mayaka sukan fita da su yayin da za su fita yaƙi. Da haka da yawa daga cikin sahabbai ba su samu halartar wato yaƙin Badar ba. Wannan ta sa da aka zo yaƙin Uhud sai ya zanto waɗannan da ba su samu halartar Badar ba suna sha'awar a ce wannan karan an fita yaƙin kuma sun fita su ma, darajar da ake samu ta fita yaƙi dan Allah su ba su same ta. Don haka sai suka fi azazzalar cewa lalle lalle a fita wannan yaƙi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi shawarar waɗanda suka ce a fita din, ya je ya shirya ya fito. To akwai dattawa da kuma wasu daga cikin munafukai da ba sa son a fita, irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ba sa son su, daman yaƙin ba san shi suke ba, suna ganin kawai jefa kai ne cikin hadari, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa ba karɓar sa suka yi ba. Da haka da ya fito sai suke ta sukan shawarar a fita din, suna cewa kawai haka nan a bi ta yara a ce za a fita, su ba su ga dalilin da yasa a fita ba. Sai Annabi ya ce to ai bai yiwuwa da annabin Allah ya yi ɗamarar yaƙi kuma ya koma ya kwance ta, saboda tunda har ya yi ɗamarar yaƙi sai an fita. Saboda aka fita, kuma da aka fita aka je aka abin da ya faru ya faru, har ya zanto an kashe musulmi wajen mutum 70. To kaga shawara ce ya nema, kuma yadda shawarar ta kaya ba shi da a ransa ba, a ransa shine kada a fita. To amma shawarar da ta kaya a fita, tunda ya nemi shawarar su sai ya ɗauki wannan shawara aiki da ita. To da abin da ya faru ya faru, ba zai dawo ya ce to ya daina shawara da su ba, tun daga shi ya nemi shawarar su, amma ƙarshe ga abubuwan da suka biyo baya. Sai Allah ce wa shawirhum fil amri, ka ci gaba da shawara da su. Wanda yana nuna cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tsarkakakkiyar zuciya, kuma suna yin abubuwan su dan Allah. Babu wani wanda yake yin wani abu da niyyar ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya cutar da musulmi ko ya cutar da musulunci. Don haka Allah subhanahu wataala ya ci gaba da nuna masa koda wani abu ya faru a baya can a dalilin shawarar da ya ɗauka, to kada ya fasa shawara da waɗannan mutane. Duk mutumin da za a ce kai shawara da shi sai ya zanto mutum ne da yake amintacce, mutum ne wanda yake ƙaunarka, mutum ne wanda yake son maslaharka, ko mutum ne wanda yake da ra'ayin da ya kamata a saurare shi. Ba a neman shawara daga mutumin da yake maki, ba a neman shawara daga mutum da yake wawa, ba a neman shawara daga mutumin da bai san abin da yake ba.
To kaga tunda har Allah ya ce a nemi shawarar sahabban nan, wanda yana nuna tsarkake waɗannan sahabbai da kuma yi musu kyakkyawar shaida cewa mutane ne wanda suna da ikhlasi a zuciyarsu, kuma suna yi dan Allah, kuma suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma suna son abin da duk zai ciyar da addinin musulunci gaba. Don haka kaga babu kuma wata kafa da wani zai zo ya soke su da wani abu da ya faru na kuskure da wasu za su yi, ko kuma wani abu da ya faru na wata shawara da aka ɗauka ta wani daga cikin sahabbai aka samu matsala. Don Allah subhanahu wataala ya san da wannan, kuma ya ci gaba da cewa wa shawirhum fil amr, ka shawara da su cikin al'amarin da zai taso. Fa idza azamta, to bayan ka yi shawara kuma ka kulla niyyar abin da ya kamata ka yi, fatawakkal ala Allah, to ka dogara ga Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilin, lalle Allah yana son masu dogaro da shi. Kaga wannan aya ita kadai da muka duba za mu ga aya ce take nuna kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, da kuma irin yadda Allah subhanahu wataala ya nuna tausayawa da sausatawa da Annabi yake wa sahabbansa, da kuma yabo da Allah subhanahu wataala yake wannan sahabbai da matsayin da suke da shi na har Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce ya shawara da su. Kaga babu kuma wani da zai zo daga baya ya ci zai soki waɗannan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya zama to har wani da za a saurari maganarsa, domin sauraron maganarsa ma'ana shine yi wa ayoyin Allah karan tsaye da kuma sukan wannan shawarwari ko kuma wannan koyarwa da Allah subhanahu wataala yi wa annabinsa da kyakkyawar zamantakewa da ya shimfiɗa tsakaninsa da sahabbansa. Allah ya samu dace.